الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 6 ga watan 3 shekara ta 2026. Kullum ina faɗa muku cewa bayan Allah suna so su taimaki addini da dukiyarsu. Suna nan bayan Allah da Allah ya ba su arziki suna so su taimaki addini, amma damuwarsu ina za su samu waɗanda za su amince da su su bara aikin addini. Allah ka ƙara mana amintattu a cikin wannan al'umma. Shi yasa Hajiya Hasiya Baban ga Tukur kwanakin baya ta aiko mana da gudunmuwar marayu, ko ba mu kaɗai ta aiko ba, tsofin gwalagwalanta ta tattara ta tafi da su Sauriya, ƙasa mai tsarki, umra. Ta ce wannan gwalagwalan ba wani amfani ne da su ba, a sai da su a aikin addini. Sai aka je aka sayar, sai ga kuɗi wajen naira miliyan 53. Nan take ta buga wa shugaba Sheikh Bala Lau waya, ta ce shugaba, ga gwalagwalai na na sayar, kuma ina son yi taimakon addini, kuma marayu nake so na taimakawa. Ce ta wace hanya kike so ki taimaki marayu? Ta ce ta hanyar ba su ciyar da su da tufafi da kuma taimako irin aikin da kuke yi a masallatai yanku. Ya ce to aikin yi daidai, kuma dama cikin Ramadan ake yin aiki. Ta ce to shugaba, inda kake gabatar da tafsiri a nan Yola, a ba su gudunmuwa miliyan 20. Inda Malam Kabiru Gombe yake tafsiri a Abuja, kwamitin marayun a ba su miliyan 10. Inda da Malam Kabiru Gombe yake tafsiri a Kaduna, inda da can ne nake aikawa da gudunmuwa, to nan ma a ba su miliyan 10.
Ta ce sannan mu nan kwamitin masallacin mu a ba su abin da ya saura. An sayar kuma an saida wa Allah. Ku kalli yadda mace take da buƙatar kuɗi, take son gwal, amma tana ganin aljanna ta fi mata. Sai ta haƙura, ta daure, ta cire, ta ce ta ba Allah, gashi a je a yi. Kan wani criminal shi kuma ya ga kuɗin banza, an ce a taimaki marayu, sai ya tsakura a ciki je harkar gaban shi. Da Allah ku faɗa man azabar da za a yi irin wannan mutumin, ku ce bai cancanci wannan azaba ba a ranar tashin alkiyama. Wallahi duk azabar da Allah ya masa ya cancanta. Tana da yan uwa ko ba ta da su? Tana da dangi, tana da makwabta, tana da ƙawaye, amma ta ce ta hana kowa, ta ba Allah, ta ba marayu. Ko kuma da wa'azi aka gamsar da ita. Da aka ba da kuma shi jagoran shi kuma sai gudanar bakin wake, an ba Allah da ce matsayaci, shi kuma sai sake rancewa. Kuna ga Allah zai bashi? In duk duniya babu wanda ya gani, kuna ga Allah bai gani ba? In duk duniya ba wanda ya sani, kuna ga Allah bai sani ba? Allah ka tsare mu da cin dukiyar maraya.
Akwai matsala wannan sati ne.
Yanzu shugaban abin nan kwamitin marayu ke sanar da ni Akwai wani kamfani, Albustan Agrotech Nigeria Limited.
Na yi.
Akawun ne na me na kamfani. Ta hanyar wannan kamfani sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 10. Sunan kamfanin kadai muka sani, ba ma san waye mai kamfanin ba. Shi da ya bawa, ya ba Allah. Allah ka ƙara mana mutane masu imani. Wannan kamfani Allah ka masa albarka, Allah ka ɗaga darajarsa. Da yadda za su yi dukiyarsu ta hanyar halal su samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Da yadda za su bar dukiyarsu a samu matsala, a samu asara, Allah ka tsare su. Ma'aikatan kamfanin, duk inda albashinsu ya gaza, Allah ka buɗe musu ƙofofin halal da za su cika.
Na rasa inda take.
Akwai Gambo Sha'ibu, Gambo Sha'ibu malam kenan, Malam Gambo Sha'ibu. Na fahimci Malam Gambo ba malanta kaɗai ya tsare ba, yana da taba kasuwa. Don kuma Malam Gambo Sha'ibu ya aiko da gudunmuwa wa marayu naira 300,000. Allah ka saka wa Gambo Sha'ibu da alkhairi, kai duke sa albarka, kai rayuwarsa albarka, kai zuri'arsa albarka. Makera Associate, wannan ma suna ne da kamfani, sun aiko marayu gudunmuwa kuɗi naira 200,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi duke su albarka, ka yi ma'aikatan su albarka, ka ɗauka wannan darajar kamfani, ka ƙara buɗe masa ƙofofi na halal, ka ƙara masa jari.
Amma ba a kawo nan.
Daga nan sai Talatu Tijjani Abubakar. Talatu Tijjani Abubakar ta aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Talatu, Allah ya miki albarka, Allah ya duke ki albarka, Allah ya hana ki da ganin bakin ciki a duniya da lahira. Idan kina da 'ya'ya, Allah ya tsare miki su. Idan kina da miji, Allah ya tsare miki shi. In baki da su duka, Allah baki masu albarka. Wasu bayan Allah su bakwai sun aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20, jumla naira 140,000. Allah ka saka musu alkhairi, ka duke su albarka, ka rayu su albarka. Allah ka tsare su da kofofin talauci, ka buɗe musu kofofin arzikinka. Wasu bayan Allah su 19, 19, sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla naira 190,000. Ya Allah, 19 nan duk san su, ka kwashe su gaba ɗaya ka zuwa su aljanna firdausi. Masu miƙo sadaka daga naira 100 zuwa 5,000 yau sun tara mana naira 134,200. Suna tare kura fa masu ɗari ɗari zuwa saman nan. An ce su da almajiri mabaraci duka suna ciki da su jamfara. Allah ya muku albarka, Allah ya dukiyar ku albarka, Allah ya raba ku da talauci, Allah ya buɗe muku kofofin arzikinsa.
Allahu alladhi
Mutanen masallaci su ma sun aiko da 32,500. Allah ya muku albarka. Talakawa ne bayan Allah. Allah ka gina katanga ƙarfe tsakaninsu da talauci. Wani malami a Ghana yana addu'a, ya ce talauci nesa da mu, arziki zo nan ga. Da kuma talauci nesa da ku, arziki zo nan ga, in ji wani malami daga ƙasar Ghana. Abin da aka sama wa marayu gudunmuwa yau da bayan Allah suka bayar Kuɗi naira 11,096,700. Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka kowa da kowa da alkhairi. Account number 000 455 3753, 000 455 3753, Banki Jaiz, name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Ana rama, a ina muka kwana ne kuma ina za mu tashi?
ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Wannan sura ita ce Suratu Yunus. Ita ce Suratu Yunus alaihi salam. Saboda a cikin surar za mu ga yadda aka magana kan Annabi Yunus. Amma abin da zai ba ku sha'awa, sabanin table of content ɗan Kala Kato, duka bai wuce aya 5 ne ko ƙasa da haka suke magana kan Nabi Yunus ba a dukkan surar gaba ɗayanta. Amma ka sa mata me? Surat Yunus. Amma abin da zai baku mamaki, ta fi mai da hankali ne akan aƙidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wacce ya zo da ita, da annabawan Allah, tashin alƙiyama, risala ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa
Sannan sura za ta karanta da kai tsagwaron tauhidi. Idan ka karanta Suratul An'am, ka karanta Suratul Yunus, baka gane Allah ba, kai kasuwa ta ce wawa ta watsi. Ya kamata ka karanta wannan surorin ka gane wane ne Allah, wane ne Ubangiji. Allah ka ƙara gane da mu.
Amin.
Alif Lam Ra.
Ra.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya san me yake nufi da wannan. Za ga manyan malamai suna ta ƙoƙari wajen ijtihadi, amma duka ijtihadi wasu ce hiya muqadda'at li asma'illah, wato harufa na sunan Allah ne aka yayyanka su. Ba sai da kuwa gane alif lam ra, in ka hada da hamim, ka hada da nun, sai baka Ar-Rahman, sai baka me? Ar-Rahman. Suka ce to irin wa'annan muqadda'at na sunayen Allah ne aka yayyanka, aka buɗe wasu daga ciki. Wasu malamai ce a sunayen Alqur'ani mai girma ne. Aka ce me yasa? Suka ce mafi yawa duk sanda aka faɗe su, abin da zai biyo baya za ka Qur'ani.
Na'am.
Nan da aka ce alif lam ra, sai aka ce me?
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Da aka ce alif lam mim, sai aka ce me?
Ra ra. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Da aka ce alif lam mim, sai aka ce me?
ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Da aka ce alif lam mim, sai aka ce me?
Alif la, ai abin nan kitab yake ne, maganar kitab yake da Qur'ani.
A da ramar kuna ɗauke wasu hankali, wacce kawo ne ce ko ba ka ba?
لام ميم. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Da aka ce alif lam mim, sai aka ce me?
ألف لام ميم.
Ali Imran.
Ina ɗauka kana neman wanda ke magana Alƙur'ani.
Warai da gaske.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ka zo ko baka zo ba?
نزل عليك الكتاب مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Ya yi gangara. Da ya ce hamim.
حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Yanzu ya sake cewa hamim.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Ya sake cewa hamim.
حميم. عين سين قاف.
Babban magana.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Su dakata da rama sadu.
Akwai sauran hannu nan.
Wato sai a turar su da kira. To karo mana.
حميم والكتاب المبين.
Karo mana wata hamim ne.
حميم والكتاب المبين.
To ba mu dasi.
طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
To alif lam ra kuma mana hijiri.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Za ku zo yau da muqaddar muqaddar in aka ambato su, me yake zuwa baya? Suna alqur'ani mai girma. Da wannan ne wasu ya ce a to ai sunayen alqur'ani ne.
Na'am.
Ba sai da ko an gane. Wasu kuma suka ce a sunayen wanda aka saukar wa qur'ani ne. Wa aka saukar wa qur'ani? Shine Annabi Muhammad. Suka ce shi yasa wani za ka ga ko a ɓaci qur'ani ko a ɓaci wanda aka saukarwa. Yanzu ina da rabba karanta mana wa aka ambata? Qur'ani. Wani wuri kuma sai aka ce daha.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Bugar da aka ce daha, sai aka ambaci wa wanda aka saukarwa alqur'ani mai girma. Ba zai kwa gane wannan. Ko a bace su duka biyu, kamar da aka ce yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
Sai aka ce
إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Wannan duka istihadat ne na malamai. Amma kana so ka sauka lafiya, sai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Domin abbreviation, me ake cewa abbreviation? Wanda ya rubuta abbreviation shi kadai san ma'ana, sai dai ya faɗa sannan sai a fara daga rana. Ko in na ce Muhammadu I Adamu, to shi wannan I din me yake nufi? In ka ce Idris, sai ce Ibrahim. In ka ce Ibrahim, ce Isa. Ko idan na sa Muhammadu G Hassan, na ce Muhammadu G, ka ce ka gano Garba, sai ce a ba shi ba ne, gangaren ne.
Ko Gambo.
Eh, ko Gambo, ko ba sana'a shi ne Muhammadu Gyarki Hassan. Ba sani ko an gane wannan.
Na'am.
To amma wannan akwai darasi a ciki. In har haka ya tabbata kenan, a ce mafi yawan ilimukan da bature ke kamar ya kawo yana alfahari da su, har da irin su abbreviation, matsiyaci a Qur'ani ya sato. A ina ya sato? A gurin ya sato, ba kayan shi ba ne, kayan zuwa ne, kayan
Na musulmi ne.
Shi ne Allah ya ce alif lam ra. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Allah ya ce waɗannan ayoyi da suke cikin wannan littafi na Alƙur'ani mai girma, ayoyi ne da suke cikin hikima, kuma ayoyi ne da wato aka kyautata tsarin su. Ayoyi da aka kyautata me? Aka kyautata tsarin su. Wato wannan ayatul hakim ɗin nan yana kunshe da, sai ka rubuta littafi akai, irin darussan da malamai suka ɗebo daga gabar waɗannan ayoyi ne. Saboda shi kansa Alƙur'ani Qur'ani ya ce kitabun uhkimat ayatu.
ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Nan yanzu ba ana magana wai ilimi da hikimomi da ke cikin littafin ba ne. Ayoyin karan kansu, yadda aka kyautata haɗa ayoyi. Sai a ce huwal gafur, kuma sai a ce arrahim. Aka ɗauko kalmar rahim aka jingina zuwa kalmar mai gafur. Ita kanta gafuru akwai ma'anar da take bayarwa, ita rahim akwai ma'anar da take bayarwa. Da ka ɗauko kalmar rahim sai ka jingina ta jikin gafur, sai ta sake bada wani sako daban. In ka ce samiul alim, kalmar sami'u akwai saƙon da ke bayarwa, kalmar alim akwai saƙon da ke bayarwa. Idan ka haɗa su ne kuma akwai saƙon da ke bayarwa.
Allahu.
In ka ce alhayyu alqayyum, kalmar alhayyu akwai abin da take nufi, alqayyum akwai abin da take nufi. Da aka haɗa su ne kuma yanzu wani darasi da ma ake gabatarwa. Da ya ce gafirin zambi wa qabilit taubi, da ya zama gafirin zambi akwai ma'anar daban ko?
Na'am.
Kar ta ruɗe ka kuma sai ce mai wa qabilit taubi shi ba.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير.
Da ya ce gafirin zambi, shi mai gafarta zunubai ne, sai ya sake kiran kansa qabilit taubi, shi mai karɓar me ne?
Tuba.
Mai karɓar tuba ne. Ka ji wannan sifofin, wato siffofin da ke nuna karamci da girma da daraja ta ƙololuwa, amma ba ta kina shi for granted. Kar ka ji gafirin zambi ne wa qabilit taubi, sai ce shadidul iqab, mai tsananin hukuma ne, kuma kuskura ka saba mashi. Kowanne ka ɗauka gabar ma'anarta daban, idan ka haɗa su kuma duka wuri ɗaya sai su sake baka wani sabon sako da ake isarwa. Duk duniya babu wani littafi da ya zo da irin wannan usulubi sai Alƙur'ani mai girma. Shi ne zai ce huwal azizur rahim. Ka dubi nisan kalmar aziz da nisan kalmar rahim. In an ce aziz gagarba ne, ya fi ƙarfin kowa. In aka ce rahim, mai tausayi, mai jin ƙai. Kowace ma'ana daban take barwa ko? To idan ka haɗa su ne su baka da sabon sako. Azizantakarsa ba ta hana shi rahama ba, rahamarsa ba ta hana azizantakar ba. Yanzu kuma wani sabon sako ne daban ka sake zuwa da shi. Shi ne tilka ayatul Kitabil Hakim.
Kitabul Hakim.
Allah, mun gode maka da ka babu Qur'ani. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Me kafirai suka ce?
قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Wani na mamaki alhali shi ne abu mamaki. Wani yana mamaki alhali kuma shi ne abu mamaki, shi ne mamaki. Allah ce a kana linnasi ajaba, yanzu mutane mamaki suke yi, mamaki ne kama su, an auhaina ila rajulin minhum, saboda mun yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikin su, muka ce masa an anzirin nasu, kai mutane gargaɗi, wa bashir allazina amanu, masu imani kuma ka musu albishir, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, ai a gare su akwai lada ta ayyukan ƙwarai da suka aikata a wajen ubangijinsu. Qadama sidqin ay ajran hasana. Me yasa ya kira ajran hasana da qadama sidqin? Li'annaha natijatu ma qaddamu min a'mali salihah. Natijar abin da suka kaddamar ne, shi yasa sai a kira kyawun ayyuka da me? Qadama sidiqin inda rabbi. Wai mutane mamaki suke saboda haka ta faru. Ai mai mamaki shine abin mamaki.
Gaskiya ne.
Ku gane karatu? Shi dan adam da yake mamaki, ya Allah zai turo, zai yi wahayi zuwa ga mutum, mutum ya zo ya san da sako, to ya yake so a yi? Kuma kamin annabi ya zo da ya ake yi da har ake mamaki? Annabi shi aka fara yi wahayi?
Wane mutum?
Da Qur'ani ta shi karanta sai ce to inna auhayna ilayka kama auhayna.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويوسف وهارون
Wa Isa wa Ayyuba.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Ya yi gangara.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون
Wa Sulaiman.
وآتينا داود زبورا.
To wannan ne abin ban mamaki. A kana da nasi ajaban an auhayna, wahayin da muka yi ne abin mamaki. To ga ansa inji Allah, inna auhayna ilayka, lalle mun yi wahayi zuwa gare ka. Wa yake ba da ansa? Wani shi ake ce tafsirul Qur'an bil Qur'an. Wannan ayar tana fassara maka wannan ayar. Shi dan Kala Kato abin da ya ɗauka tafsirul Qur'an bil Qur'an shine harji. Menene harji? Shi ɗauka shine tafsirul Qur'an bil Qur'an. Harji ilimi ne mai muhimmanci wanda yake taimakawa mahaddatan Alqur'ani mai girma su san kalmomi da suka zo Qur'ani, kalma kaza da ina da ina ta zo kuma guda nawa ne, domin in samu sauƙin haddacewa, musamman kalmomi da suke da kama. Eh.
Ƙwarai.
Walakin na aksarar nasu la yashkuruna. To wani wani abu walakin na aksarahum, sai gano aksarar nasu la yashkuruna, la yashkuruna guda nawa ne kuma da ina da ina suke, sai in riƙe. Daga na zo kan karatun na gane karatu. Wannan shi ake cewa harji. Yana taimakawa wajen riƙe kai dan Kala Kato. Ba tafsiri yake koyarwa ba, yana koyar da yadda tilawa takan zauna. A gane karatu? Abin da yake karantarwa ke. A nan wurin Allah maɗaukin sarki ya faɗi magana, sai ya faɗi wata a can, sai wannan ta kama da wannan. Da ya ce kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi.
يا أيها الذين آمنوا كونوا، يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
To ita wannan ta zo a suratul Nisa'i ko?
Na'am.
Sai Qur'ani sake zuwa cikin Ma'ida, sai sake cewa
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Full stop, full stop, full stop. Nan ta ce billahi, nan ta ce lillahi. To dan ka riƙe sai ka ba su kalma ɗaya da zaka ɗaure, sai ka ce bili. Da ka zo bili, bi ne farko ko li? Bi ko? Da ka zo bi sai ka ce to nan sai ka je ina kake, ta saman ce? To saman ce ta ce ta fara da bi, sai ka ce billahi. Ko duk garin da sai ce ka bata kai ka san da ka karanta.
Na'am.
Ko idan kuma ta biyu ne, li shi ne na biyu ko? Kaji ga wani gangaren Sardaunan karatu har ya ɗauko terminology na biyar dawa ya fara kawo mana mugzi, wato ka gane cewa su profession sai a wannan hanyar.
Eh mana aka.
Ba sai da kwa gane me nake. Wani wani ya ce an yi nazila, wani wani ya ce an yi nazala, ya ga an yi nazala sau biyu. To sai ka gane cewa wanne ne a ciki, ga na bakar ga na ruhu, sai ka gane su ne. Idan ka tsallaka ka san wannan ba shi ba ne. Ko inna Allaha la yahdi al-qawmal fasiqina, sai ga ayyukan guda ɗaya ne, sauran sai ne wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Shi wannan shi kadai guda inna Allaha a ina ke suratul munafiqun, sai ka ce to wannan gade ke. A Wannan yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu. Wannan ya ce yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Sai aka samu guda ɗaya ƙwara ɗaya tallin tal a kisar Karuna, sai ya ce yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, amma babu lahu. Sai a ce to wannan gabe kenan. Wannan dabarbaru ne na haddaka ta Qur'ani ta zauna. Wato da wannan harfi ne kawai katon jirgin zai zauna yana ma mutane tafsirin Qur'ani da Qur'ani. Aka rashin sa kuma ga maha a gefe. Da nace masa gani na rage masa daraja ne, daraja na ƙara mashi. Me na ƙara masa? Daraja na ƙara mashi. Domin gargawa manyan mutane ne masu daraja, su ne makarantar Alƙur'ani mai girma. Makarantar Alƙur'ani mai girma.
Alƙur'ani.
Ana ba wani abu mai amfani, shi sa ka na kira shi da gardi. Sai da za ka sa shi zama ɗan ƙalƙa na haka rashin sa. Menene abin mamaki ciki dan an yi wahayi wa annabi yanzu? Wahayi ne abin mamaki? To sai Allah ya ce inna auhayna ilayka, mun yi wahayi zuwa gare ka kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama auhayna ila Nuhi, kamar da muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawa da suka biyo bayan sa. Sai Allah ya fara lissafowa, wa auhayna ila Ibrahim, Annabi Ibrahim masa wahayi, to me kai mun maka? Wa Isma'ila, ga annabi Isma'il ce shi ma masa wahayi. Wa Ishaqa, ga Annabi Ishaq ce masa wahayi. Wa Yaqub, ga Yaqub ce masa wahayi. Al asbat, ƴaƴansu da suka biyo baya mun musu wahayi. Cewa Wa Isa, ga Isa na mun masa wahayi.
Isa. Ayyuba.
Wa Ayyuba, mun yi wa annabi Ayyuba.
Yunusa.
Wa Yunus, mun yi wa Yunus. Wa Haruna, da Annabi Haruna, Sulaiman, da Annabi Sulaiman. Allah ya ce wa atayna Dawuda zabura, ga annabi Dawud shi ma mun baki zabura. To me abun mamaki dan an maka wahayi alhali kuma mun yi wa annabi ka wahayi? Da Allah akwai da kafiri zai iya tura wannan azab? Ba za ta tura ba. Yadda ka san mun ga hujja dan Kala Kato sai kallo, sai dai nemi wata rigimar daban, amma dai ba dai ya magana kan abin da muka yi magana muka kama hujja kai shi ba. Wallahi bai saba. Sai dai ke sun taɓa yau Shehu da yau rubutu sharri, suka ce an masa sujada, to su ma gashi an ba shi mota, Allah rama shi aka bar shi ya masa sujada. Sauna kira mani sha sha sha. Yana cikin kabari kana suka kirkiro masa da rikici saboda ka samu inda zaka gudu. A madadin kaina da almajirin shi gidan Shehu da ta ina ne kai kama da shi? Kada gidan Shehu da rubuci ne. Kalle kan kalle gidan kun yi kama. Kalli fuska ka kalli fuskan yan gidan Shehu Dahiru, kai kama da su? Sun yi kama. Dan ba zata da an ga fuska da an ga fuska. To kai almajirin Shehu Dahiru rubuci ne. Shehu Dahiru rubuci ya da Sahih Bukhari ko bai da ba? Ya yarda da Muslim ko bai da ba? Ya yarda da Abu Dawud ko bai da ba? Ya yarda da Nasa'i ko bai da ba? Ya yarda da Turmuzi ko bai da ba? Kai matsiyaci, ka turbuta Turmuzi, ka kare da Buhari, ba shi ga takar da baka wasa hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce ka dai Shehu wuce. Wala da gidan da ke dauri ka zan sai ba da zai kana bakin arna irin wannan ka shigo gidan, wallahi ba zan bari har kai magana a madadin mahaifina sai na kulle ka. Wai ya za a yi idan ɗauki hankalin mu a daina maganar Kala Kato? To muna nan yau ma sai mun yi ɗauraya da daren. Ta riga ta kare. Kayan saurara ka ɗan Kala Kato ba ma kuma sai da zakara rufa wa kanka asiri. In muka faɗi magana kar ka taɓa tunanin a duniya ko wanda ya sai tare mu akan ba haka muke faɗa ba. To sai suka koma, a ba muna mamakin an yi wahayin ba ne. To da aka tashi wahayi sai aka yi mutum. To me ya mamaki a yau mutum? Waɗanda aka yi wancan baya mutane ne ko ba mutane ba ne?
Mutane ne.
Allah ya ce wa ma arsalna.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Ya sake cewa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل الأرض. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Tambaye su.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To idan da kuna mamaki ne saboda an auhayna ila rajulin minkum, sai Allah ya ce to ga ansa, wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Duk annabawan da muka tawar su ma din rijal ne. To me abu mamaki in an yi wahayi zuwa ga rajul a halin yanzu? Kai ka ji Qur'ani da iya ba da ansa ba. To daga nan kuma sai suka ga wannan ma an sake turmushe ta. Sai suka ce to ai ba shi ne damuwar mu ba, ya da aka rasa wanda za a aiko sai a kawo maraya gidan Abdul Muttalib, sai a aiko Muhammadu maraya. Kenan yanzu hasada ce ta shigo ko ba hasada ce ta shigo ba?
Hasada ce.
Shi yasa cikin suratul Zukhruf suka ce ai da wasu mutane guda biyu ya kamata a turo.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Yau guda gari.
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Sai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر.
Wa qalu, sai kafirai suka ce laula nuzila hadha alquran, me ya hana a saukar da wannan qur'anin ne ala rajulin, a bisa wani mutum, tun da ya ce da mutum ne dole za a saukarwa, amma mutum ya zama min alqaryatayn azim, daga ɗaya daga cikin manyan alƙaryoyin nan guda biyu. In ta kama dole sai an saukar a Makka, ai ba mu san mutum mai fasaha da basira irin Walid ibn Mughira ba, ga arziki, ga dukiya, ga shugabanci, ga jagoranci, ga kwarjini. Me yasa ba a aiko Walid ibn Mughira ba daga Makka? In ko ba daga Makka za a ɗauko ba, za a ɗauko daga Sham. Suka ce to ai ga Al-Mas'ud ibn Amr as-Saqafi, dan kabilar Saqif, ba a samu mutum mai kwarjini, mai daraja, mai girma kamar shi ba. Me yasa ba a ɗauko shi an ba shi annabtaka ba? Aka rasa wanda za a ba sai maraya daga gidan Abdul Muttalib. To bar ku ji an sa ta Ubangiji, an sa ta Qur'ani, wacce an faɗa an gama. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, tambaye su, su ne ke kasa rahamar Ubangiji ka ko Allah ne ke kasa? Eh?
Allah.
Idan Allah zai raba rahamarsa, su ke raba rahamar ko Allah ke rabawa da kanshi?
Allah ke raba.
To Allah ne ke rabawa, kuma ya raba, ya ce Muhammadu ya baiwa, sai me? Ƙurƙus. Allah ne mai rabawa, da ya tashi rabawa kuma sai bawa. Shi yasa duk wanda Allah ya ba ɗaukaka, karka ja da Allah, karka ja Da Allah, ka zauna lafiya.
da Allah.
Duk wanda Allah ya daga, ya ba shi girma ko ya ba shi matsayi ko ya ba shi shugabanci, karka rena masa hankali, ba shi girman shi. Wane ne ba shi?
Allah.
Allah ba sai ka zauna lafiya. Amma ka kama hasada, ka kama kulle-kulle, to hasada kullum tana cinye mai ita ne. Hasada kullum mai take cinyewa.
Na.
Akwai wani sarki, to akwai wani fada da yake zuwa fada, shi ba shi fada yake ba, amma sarki na son shi.
Shi in an tashi ana wa sarki kirari, sai ya miƙe sarki kirari duk da ya shigo. Sai ya ce, ranka daɗe, mai alheri saka mashi da alheri, mugu ɗan hasada rabu da shi, hasadarsa za ta cinye shi. To ashe sarki na jin daɗin wayannan kalmomi, sai zama kullum yana ƙara matsowa da shi ko sai na shigar da shi cikin harkokin fada. Akwai wani mugun bafada ya ce ba zai yi ba, mu ne kaba da wannan, dole sai mun kore shi. Ko zan ba matsayata kamar kaba suke zagaye mai mulki, in dai ba su so a yi da kai, duk mutumin kirki su hana shi shigowa ciki. Kabal ke mai mulki yana sai abin kirki, mugaye sun zagaye shi, ya za a kwalla abin kirki? Sai ga to me ya kamata yi maganin mutumin nan? Ya kamata ya ɗauki mataki ya maganin shi. Sai ran ya gayyace shi, ce ka zo gidana ka kawo min ziyara, bai kamata kullum muna haɗuwa fada baka taɓa zuwa gidana ba. Zan shirya mana liyafa ta abinci. Ya zo aka shirya masa liyafa ta abinci, wanda mutum ya sha kaji, miya ta sha tafarnuwa. An gama za a tafi fada, ba fada ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an yi kuskure. Ya ce me faru? Ya ce ba abin da sarki bai so a duniya kamar wani tafarnuwa, bai taɓa jin wani tafarnuwa ba sai ya yi amai. Ci mantawa ne na sa mana tafarnuwa a abinci. Matan nan kuma na gaya mata an yi baƙi irin wannan ta daina sakawa. Gashi za a je fada, wanke hannunka da ke wanke ci, har yanzu dai akwai waninta. To ya za a yi? Ko ya fasa zuwa fada, ci aka fasa zuwa, amma sha da nake baka yanke je ka dan zauna daga baya. Ya ce to yanzu sai hau kai na sarki kira ni fa. Ya ce to in ka zo kana magana da shi sai ka dan riƙa saba rigar kana dan toshe bakin ka kar da bai kamata a sa sarki amai a masallaci ba, a cikin fada ba. Sai ce to haka za a yi. Ya ce to kyauta ne na yi fadan barka sai ka zo. Kai yanzu ya je ya samu sarki. Ya ce ranka da ya kawo abin da yake faruwa a garin da muka ga ya kamata mu gaya maka. Da dai mun yi shiru muka ga mun ci amana. Yau shekara mu kaza, shekara mu kaza. Wannan da kake gani suka mutumin kirki yana nan duk gari ya biya yada cewa bakin kawari yake, cewa duniya babu abin da ke tada mai hankali kamar ka kira shi za ka yi magana da shi. To ranka da iyaka ba mu sanar da kai, ɗaukar mataki ya rage naka. Ai ko sarki ya hau kan wannan suka yi fasata. Haka yake faɗa ce shi yasa ya ce yanzu ya zama ba ya son zama daga gaba gaba, shi yasa yake buya daga baya baya. Don wannan abin kunya yayi yawa. Sarki ko da ya sai duba bai ga mutumin nan ba, sai ganshi daga can baya. Magana ta tabbata ko tabbata ba? Sarki sai ga gaggawa sai kira shi ce zo, akwai yar magana da ke so mai da kai. Wata ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai ci mutuncin sarki, zo sa sarki amai a taro. Da ya gana magana da shi sai ke jan haɓa rigar sai na rufe bakin shi. Shi a wajen sa ne ke rufewa baki, yake rufewa kan sarki ji wani tafarnuwa. Amma a wajen sarki me ya faru? Ya rufe hancin kare ji wani bakin sarki. Sarki ya ce tun da ya zo duniya bai taɓa jin ɓaci da tashi hankali kamar haka, har wata juwa ke ɗiba shi. Lokacin tashi fara da ya bai sallami fara, ya ce amma mutum ya tsaya. Bayan ya tsaya ce takarda zan baka ka je ka kai wa hakimi na wani. Sarki ya ɗauko takarda da biro ya rubutu da kanshi ya nade, ya sa an buɗe ya manne, ya ce kar a buɗe sai ka je ka kai mishi. Ba fara kana nan ka je ka bar fara sai ka ga me za a yi. Ka ɗauka za a kori mutumin nan ko a ɗaure shi, sai ya fito da murna takarda a hannun shi. Ai ko sai ka biyo shi. Me ke faruwa ne? Sarki ne ba da wasiƙa kai wa hakimin sa na gari kaza. Sai ce to da kansa ya rubutu ko kuma sawa ya aka rubuta? Ya ce da kansa ya rubutu. Wannan ba ya ce na mutu, na kulla mai shirki kuma zai arziki. Da zai ƙaya da sarki, duk wanda sarki ya rubutu da kanshi to ga garba kyauta za a mashi. Idan matsala ce sai dai sa wani ya rubuta, ba zai rubuta da kanshi ba. Sai ce amma ka taɓa zuwa garin? Ya ce ban taɓa zuwa ba. Ka san hanyar? Ya ce ban sani ba, amma za mu tambaya. Ya ce haba, yaushe ake magana tambaya? To ina amfanin aminin takar da ke tsakaninmu da kai? Ai ka wannan wuri na hanzarta da wuce da je.
Sarki ba zai faɗa ba, ce to kai za ka gaya mishi ba zai faɗa ko ni zan gaya mishi? Wannan ai mai taka me amfanin sabo da aka yi? Ƙarshe ne matsa masa wannan mutumin saboda kawai ce ya miƙa mai takarda. Ya karɓi takarda ya kalla ga rubutun sarki daga adireshi, ya tura aljihu, billahi da duk abin da na karɓo uku zan kasa in kwashe kashi biyu, matsaya ce ba ka ɗaya. Yanzu ya yi tazarce sai na sai garin hakimi. Yana miƙa hakimi, hakimi ya buɗe takarda ya karanta, yana karanta ya ce ku kama shi. Ana kama shi, yana lafiya hakimi ya ce ku ɗaure shi. Aka samu giya aka ɗaure shi dam yadda ake ɗaure, ya ce ku kwantar da shi. Me ke fara? Hakimi ya ce a kawo wuƙa, umarnin sarki za a zarta. Menene umarnin sarki? Ce wani mu karanta maka ga abin da sarki ya rubuto mu. Ila man yahummu al-amr hakimu kaza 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 kaza, idza ataka kitabi hadha, idza ataka sahibu kitabi hadha fazbahu. Idan wanda ya zo maka da wannan wasiƙa ya zo, ka sa wuƙa kawai ka yanke shi. Bayan ka yanke shi, wasu luku ka fede shi yadda ake fede tigi, haka nake so ka fede shi. Bayan fede shi, ka samu kai ka cika fatan, ka haɗo mun da kansa da ƙafafunsa ka aiko mu. Abin da ke rubuce a wasiƙa ke aiki ya jika. Ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da gwafannin al'arshi da wasiƙa da ba tawa ba ce, wani aka ba na karɓa wani ne ya kirke kawo maka. A koma a tuntuɓi sarki, ya ce sarki a yi da umarni mu kowa mu tuntuɓe shi, mu mahaukata ne. Sarki bai rubuta sunan kowa ba. Idza ataka sahibu kitabi haza, wane ne sahibu kitabi wa sahibu kitabihi haza?
Shine wannan.
Ba fara da yana ihu aka yanka shi, aka fede, aka cika
Umarnin sarki.
Fatar da kaikai, aka hada da kai da kawo, aka turo wa sarki. Aka ce sarki ga saƙon nan daga wajen hakimi ya kawo. Sarki na duba sai ga babban babadansa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle akwai inda aka samu matsala, a je a nemo mutumin nan. Mutum na gida aka je aka tattaro shi sai gaban sarki. Kai na wasiƙa da na baka? Ya ce wani ya karɓa. Ya aka yi karɓa? Ya ce tana ne. Ya tambaye kai ka rubuta wasiƙar da hannunka ko sawa kai aka rubuta? Na ce kai ka rubuta da hannu. Sai ce to ani ban san hanyar ba, hanyar tana da matsala, akwai yan fashi, akwai kaza kaza, lalle sai in bashi. Ba yadda bai da shi ba, ya ce shi dole shi zai karɓa ne. Yadda aka yi karɓa kai kenan. Sarki sai gano akwai ha'inci, tun da aka tambayi wa ya rubuta takardar, sarki da kansa ko sawa ya rubuta ba fadan, sannan akwai wani ha'inci ne. Sai ce to akwai labari da na samu daga wajenka, daga wajen mutane. Idan da na kira ka muna tattaunawa tare da kai, ka zauna baya, da ka matso kusa ni kuma kana toshe hancinka da rigarka, saboda me? Ya ce ba hanci na nake toshewa da rigata ba, baki na nake toshewa ranka ne. Ya ce to mun ji, saboda me kake toshe bakin naka? Ya ce shi wannan bafarin shi ya gaice ni gidansa, ya shirya mu abinci da liyafa, mutumin kirki, ya karrama ni. Sai da muka gama ci abinci sai tuno ashe baka son warin tafarnuwa. Ya ce to an samu matsala, da ka ji warin tafarnuwa za ka yi amai a fada, kar in yadda in zauna ta gaba gaba, in zauna daga baya baya. In wani dalili sa ka kira za ka magana ne kuma ni ƙarfe baki na da rigata dan kar ka ji warin tafarnuwa, in ka ji za ka yi amai. Sarki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za kake zama daga baya baya, in ina gardama kuma in kira ka zan yi magana da kai, zan ga kana rufe hancinka da riga, ya zan iya bambanta hanci aka rufe ko baki aka rufe? Ya ce lalle na yadda muguntar mai hasada ya take cinye mai hasada. Fada ya ce masa kai tashi kira da daga sake yi mun karamai mai tawa da ƙarfi kowa ya ce ran kai daɗe, mai alheri saka mashi da alheri, mugu dan hasada kar ka damu da shi, hasadarsa za ta cinye shi da kanta.
Sarki ya ce ta ko cinye shi. Ya sa aka kawo manyan riguna da dukiya aka ba mutumin nan, sannan aka jawo cikin manya manyan mukarraban fada. Bukatar wucin ta biya? Ba ta biya ba. Hasadarsa ta cinye shi kuma ta cinye shi ba? Ta cinye shi. Shi yasa shi mai hasada shi ne mugu, shi ne mai cuta, amma kuma ka gaishe shi za ka ji tausayi saboda shi ke ramewa, ko ba shi ba?
Shi ne.
Shi ke kwana bai iya bacci, shi ke samun hawan jini, kuma shi ne dan banza, kuma shi ne dan kara kata. Ko duka ba shi ba ne? Duka shi. Me hasada ke? Allah ka raba mu da sharrin hasada.
Amin.
Ka raba mu da sharrin masu hasada.
Amin.
Ka tsare mu da sharrin dan kara kato. Bai kama hujja da mutumin da bai daina aƙida shi ba, kuma ya ce a madadin shi. Kuma dan kara kato ma ke dole shiga ta gaba.
قال الكافرون إن هذا
Allah ya ce qalar kafirun, sai kafirai suka ce inna haza, lalle wannan la sahirun Mubin, masihirci ne ko bayyananne.
مبين. Nafi kuma.
Ke da abin da ya zo da shi menene? Sihiri ne. Ku ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake kowa imani, ko aka ce mashi masihirci. Masihirci musulmi ne ko kafiri ne?
Kafiri.
Kafiri ne. Qur'ani littafin da ke fi kowanne tsarki aka kira shi da me? Sihiri. Idan kafiri ne kira Qur'ani da sihiri, za ka mamaki idan dan Kala Kato ya kira hadisan Annabi da caca? Za ka mamaki idan Kala Kato ya kira hadisan Sahih Bukhari da hadisan Sahih Muslim da cewa karta ce, caca ce? Ashe dan Kala Kato kai ƙaramin arna ne, akwai manyan manyan arna a baya wanda Qur'anin ma gaba da suka ce sihiri ne. Duk da kai ne ba babu da tabbas za ka yi sunan ko ba za ka yi sunan din ba. Allah ka gafarta mana. Dan Kala Kato, dan Kala Kato.
Kala
Tambaya ta nawa muka daure? Mun daure ta 13 ko? Yau za mu daure ta 14. To da ta 14 da 15 tare za mu daure su, don tambayoyin su yi kama kuma an sa ɗaya baya. Kuma yau ne za ku gane aƙidar Kala Kato daga bakin shi. Yau za ku gane mecece me ya addinin Kala Kato da suka ɓoye. Mun bugi cikin sani domin shi da kansa ya yi aman aƙidar, ku ji ta daga bakin shi.
Na.
Kuma wallahi na yi sa'a da nan a shi na buga ne, sai ga ya yi amanta. Yau za ku ga ɗan Kala Kato ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da azumi, ƙarya yake muku, ba ruwan shi da aikin hajji, ba ruwan shi da zakka, ƙarya yake muku, yaudara ku kawai yake yi, dan ba zata. Na ce ɗan Kala Kato, tambaya ta 14. Ni ba wai tambayoyin da ke masa da ke saurara da zo gaba da ansa ba. A tambayar da ya ce haka na tambaya ya ansa ta, ita nake magana kanta. Ba na sa muku inda zai yi tambayar durƙul a yadda ya faɗe ta da bakinsa ya kuma ansa ta da bakinsa a bisa saboda tsabar a masa adalci. Sai sa ya ce na ga gurgurda tambayoyin kuma sai ga ba zai yi ba. Da tambayar da ɗauko aka ji ta saba da wacce ya karanta, kafin a ɗauko kasa ɗin an sai a gagara gane waye mai gaskiya ne ko shi ko.
Ƙwarai.
Sai na ce babu ruwana, tambayar da kace haka na tambaye ka ga ansa da ka ba da ta ishe ni wannan. Na ce Alƙur'ani mai girma ce inna safa wal marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Yawa.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Na ce wannan ita ce tambaya ta nawa? Ta 14. Na ce miki tambaya ta 15, Allah ya ce sun bale qadu tafasahu.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Na ce wannan ita ce tambaya ta 15. Bari fassara muku tambayar. Tambaya ta 14, Allah ya ce inna safa wal marwata, Lalle Safa da Marwa, Qur'ani bai fita ma menene Safa ba, menene Marwa, amma duwatsu ne guda biyu ƙanana suna gefen ɗakin Ka'aba ta gaba, ɗaya hannun dama, ɗaya hannun hagu, su ake cewa Safa Wal Marwa.
wal Marwa.
Allah ce min sha'airillah, suna daga alamomin addinin Ubangiji. Sai Allah ce faman hajjal baita, duk wanda ya kudici zuwa ɗakin Allah da niyyar yin aikin hajji ko da niyyar yin umra, da niyyar aikin hajji a wai tamara ko da niyyar yin umra, fala junaha alaihi, to babu laifi a gare shi an yadda wa bihima, ya kai komo tsakanin su. Sai na ce to dan Kala Kato, tambaya ta a cikin wannan aya, Qur'ani ya ce fala junaha alaihi, babu laifi a kan shi. Duk abin da aka ce babu laifi kai kenan, idan ba kai ba, babu laifi. In kai ya za ka wani ma ture maka laifi ne idan kai, kenan idan ba kai ba babu. An gane wannan?
Ƙwarai.
Sai na ce to mu kuma abin da muka sani, Safa da Marwa rukuni ne cikin rukunai na aikin hajji.
Na'am.
Kuma sai aka ce ba laifi kai. A gane tambayar?
Na'am.
Me yasa aka ce babu laifi in kai, alhali abu ne da dole ma sai kai? Na ce sannan ka zo za ka yi Safa da Marwan nan, ɗan Kala Kato, sau nawa kake yi? A gaya mana. Mu dai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya gaba ɗaya idan muka je sau nawa ake yi? Sau bakwai ake yi. Yan Najeriya kawai?
Ko ina duk.
Yan Ghana kawai? Yan Saudiya kawai? Duk duniya gaba ɗaya sau nawa ake? Sau bakwai ake. To kai gwada mana inda kaga sau nawa za a yi a Qur'ani. In sau ɗaya ne ma gwada mana sai mu ringa yi. In sau biyu ne, in sau bakwai kake yadda muke yi, gwada mana a Qur'ani inda aka ce sai sau bakwai. Da mu ga ayi sau bakwai ne a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka ga sau bakwai ake, ba Qur'ani ne muka gani. In sau takwas ake yi, in sau 30 ma ake yi, ga ya mana, amma ka nuna mana aya. An gane tambaya?
Na'am.
Tambaya ta 15, Qur'ani ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Mai dawafi a ɗakin Ka'aba ko? To dawafin nan, tambaya ta ɗan Kala Kato, sau nawa ake yin dawafi? Ka kawo aya da ta gaya mana. Mu dai al'ummar Annabi na duniya gaba ɗaya muka ji ake haji sau nawa muke yi? Sau bakwai. In ka ga ɗan Kala Kato ya yi kwani sau bakwai, munafiki ne, ƙarya yake. Duk duniya gaba ɗaya sau bakwai ake. Da sabanin mazhabobinmu ko? A da sabanin aƙidunmu.
Na'am.
Da sabanin sufancinmu ko?
Na'am.
Har yan Shi'a, duk duniya gaba ɗaya sau nawa ake yi?
Sau bakwai.
To ɗan Kala Kato, nuna mai inda ake ce a yi dawafi sau bakwai a Ƙur'ani. Aya da ta ce an je dawafi a yi sau bakwai. In ba sau bakwai kake yi ba ma ban da matsala, ba matsala ta bace. In ka ga dama kai sau ɗaya, in ka ga dama kai sau uku, in ka ga dama kai sau tara. Amma dai nuna mun aya a Ƙur'ani da ta ce ga sau kaza ake yi. Wannan ce tambaya ta 15, ta 14, ta 15. Da Allah akwai wani complication a wannan tambaya? To bai ku ji an san ɗan Kala Kato shi da bakin shi, daga wannan magana ba addini suke ba. Sai ce a ai ba kowace ibada ce Qur'ani ya faɗi sau nawa ake yi ba, hadisan ma ba kowace ibada suka faɗi sau nawa ake yi ba. Akwai ibada da kai yadda ka ga dama ne, to wannan tana cikin su. Da aka akwai sauran Kala Kato ko iskanci kawai sauran Kala Kato kakan. Wannan shi ne ansa tambaya ta 14 da 15. Sai ce ai ga ma aya, Allah ya ce idan ka hawo abun hawa ka yi addu'a, litastawu ala zuhurihi
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Yawa. Yace ga Qur'ani ya ce ga kawo hawa ka ce subhanallazi sakara da haza, to sau nawa za ka faɗa? Ai ko hadisan ma ba su faɗi sau nawa ake faɗa ba. Ina tambaya da kace dawafi sau nawa ake yi, Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatu.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Idan musiba ta same ka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sau nawa ake faɗa? Wani hadisi ne ya ce sau kaza za a faɗa? Shi wanda abin kamar haka ne, kamar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. In ka ga dama dawafi ke sau ɗaya, in ka ga dama ka yi sau biyu, in ka ga dama ka yi uku, in ka ga dama ka yi bakwai naka da ka saba, in ka ga dama ka yi 30, in ka ga dama ka yi sau 150, gwargwadon ƙarfin da kake ji a ranar. Da Allah wannan musulmi ne? Tsautsai ne ya hakansa wannan ta fito. Da aka yi masa tambayar sallah, da yake farko farkon tambayar ne yana cikin hankalinsa, sai ya iya ce muku sallah ma yadda ka ga dama za ka yi. Sai ƙarya ya ce to bari a duba sau nawa Allah ya bada umarni a yi sallah, to adadin da ya bada umarnin nan to shi ne adadin raka'o'i 17. Sai muka samu ko ba 17 ba ne, adadin da Allah ya bada umarni a yi sallah ya fi 20 a Qur'ani, amma sai kawo guda nawa? 17. Ya murmushi shi ne kamar guda 17 ne, ya ce to 17 na ake. Muka ce mun yadda, mun ga Allah ya ce a je aikin haji wurare har sau uku a Qur'ani mai girma. Kenan ko shi aikin haji inda baka 17 za a yi rana saboda umarni ya zo 17, aikin haji kuma umarni ya zo sau uku, shi kuma a rana ɗaya sau nawa za a yi aikin haji? Ko mu ƙara buɗawa shekara sau nawa za a yi? Zakka Allah ya ambace ta sau 10 wani abu a Qur'ani, idan kuma kowace rana sau nawa za a dinga? Tun a lokacin yana kakatsantsan da bakin shi ne ya gaya muku cewa Qur'ani bai faɗa ba, duk yadda kaga dama kai, kuma da ya kala kato ke yi akwai wanda raka'a ɗaya suke ko ba su kabbar harama don babu ita a Qur'ani. In sun gama babu sallama don babu inda sallama daga sallah ta zuwa Qur'ani. Ba sa tahiyya, ai ba ta zuwa Qur'ani ba. Ba sa daga hannu za su kabbar harama saboda bai zuwa Qur'ani ba. Ba su karanta Fatiha, babu inda Qur'ani ya ce a karanta Fatiha in za a yi sallah.
Akwai wanda ma kawai alwala yake kawai kalli gabas sai ya shiru, sai kawai ce ya gama sallah.
To ai wannan malamin da shi da ya yi wani mutane ko da iska ne shi babu da matsala.
Wallahi kuwa.
Dama shi bai wahala da kowa ba.
Sai kawai ya zauna.
Kun gane, idan ya ba sallah irin wannan ansar da yake ya san yawancin masu sauraron sa ko ba su taɓa zuwa aikin hajji ba su taɓa yin zakka ba suna sallah, a ranar masu bin shi za su gane kafiri da su watsar da shi. Sai ya ƙi ce kowa ya je yadda ya rena musu hankali. Amma yanzu tafiya ta tafiya kansa ya riga ya ɗau ɗumi, mun haɗa masa caji, ƙwaƙwalwa ta daina aiki. Da aka zo aikin hajji sai ga yanzu ya bi ta ƙarara. Ya ce in ka je dawa gana ma kai ɗaya, in gana ma kai 50, daidai yake da alladina idza asaba, ba daidai yake da close wise ko anti close wise. Sannan daga ina za ka dinga farawa idan ka zo wurin sai ka ƙirga ka ce ɗaya? Har ne dan kala gato ba ka sallah, ba ka duk da zama kake. Gashi asirinsa ya tono akan aikin hajji. Bari mu zo kan zakka ma sai asirinsa ya tono. Sai kun ji da bakin shi ya ce babu wata zakka da ake yi shekara shekara. In ka samu kuɗin sanda ka samu ka ɗan cire wani abu ka samu wani ka gama da zakka, ba zakka. Sannan za mu zo muku cewa idan mutum zai musulunta a masallaci kan ku ba shi kalmar shahada. Wanda ya rushe kalmar shahada ta musulunta, ya rushe sallah, ya rushe zakka, ya rushe haji, ya rushe menene ya saura masa a duniya? Addini musulunci bai saura. Kuma ya ce annabi ba shi zai zo fassara mutane Qur'ani ba, shi zai fassara kai ne, shi ne Rasulullahi ba annabi ba.
Ka faɗa min wani kafirci ne Tony Blair da Trump da Bush da Chini Dick
Da Netanyahu.
Da Netanyahu, wani kafirci ne suke da wannan kafirci? Dan ba zaka? Dan labarin tambaye ku. Ba zai sallame shi ba kamin na dakata. Wasu kuma kan da shi ba ba ne ta. Dala alladhina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musiba ta same ka. Rukuni ne cikin rukunin musulunci, farilla ne cikin farillan musulunci. In na hau kan mota in addu'a, in karanta ita wannan addu'a da ya karanta ma, ayoyi suna da yawa. Wajibi ne a kaina, rukuni cikin rukunin musulunci. Abinda ba wajibi ba rukuni cikin rukunin musulunci ba, menene buƙatar sai an gaya maka nawa za ka yi? A babin da ba ƙarin falala suka so. Amma sallah rukuni daga cikin rukunin musulunci ko ba rukuni ba ne? Dole sai an gaya maka raka'a nawa za ka yi kuma ya za ka yi ta. Idan ba gani a Qur'ani ba, dama wanda aka turo ya maka bayanin Qur'ani shine Annabi Muhammad, sai ka koma sunna sai karantar da kai. Dawafi rukuni ne cikin rukunin aikin hajji, aikin hajji rukuni ne cikin rukunin musulunci. Ba dama ka yi da ka, in na ga dama in yi bakwai ko 50 ko 30 ko in yi ɗaya. Dole na yi yadda shari'a ta ce. Shari'a ce za ta ƙayyade mu, kuma shari'a ta ƙayyade. In ba gani a Qur'ani ba, jika sunna ta Annabi Muhammad. Safa da Marwa sunna ce ta ƙayyade sau nawa za ka yi, da ba wanda za ka fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'u ma ba da Allahu bi, bari fara da wani da shi Allah ya fara, shi ne ya fara kan Safa, ya gangaro zuwa ina? Zuwa Marwa. Ina ne inda za ka sassarfa? Wannan duk sunna ce ta karantar da wannan. Sannan ka je ka hau, sau nawa za ka je? Saboda rukuni ne, rukuni na addinin musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya dora wa ya karantar da al'umma, ya karantar da kace baka yarda da duk wanda aka bai karantar ba kenan. Shi yasa ka zama dan Kala Kato, ka riƙe abinda ma katon malamin ka daga Oman ya koya maka. Malamin ka da Oman daga can aka koya maka wannan, ka riƙe wani kato kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau Allah tona wa Kala Kato asiri. Ko sai duk ake hajji da kuke so yaso ne ga dama kai saurayi ga dama kai so. Shi yasa suke yi da wando, ba za sa harami, saboda sa harami su ba dole ne a wajen su ba. Da annabi ne ya faɗa. Kai dan Kala Kato ya ci jaraba ya koya bani. Nawa ya samu?
Zero.
Mai kai da kunne kuma kai da kunne. To an tunkari wannan rikici ba dole ba dole rigima da gidan shehu na irin rubucewa a koma sai a ta rikici kana tona masa asiri. Daga cikin baƙi da suka halarci wannan taro akwai Alhaji Murtala Bashir Gwani, Tirwa Turkin Biro da Change. Ina Gwani yake?
Wani.
A Gwani da miƙe tsaye, duk da cewa memba ne a majalisar mu. A Gwani ya miƙe tsaye.
Gashi nan yana kallon ka.
A ai ba ni nake so da gaishe ba, ni na san shi.
Yawwa.
A miƙe sosai da kyau. A takbir. Kun ga wannan Qur'ani yana tare a wurin.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai shi Qur'anin ba gundarin baki ba ne, akwai sharhi. Kun san akwai adarama da gundarin baki ne amma ba sharhi.
Kamar ni ke.
Irin adarama a musulma. Amma shi 313 labari ya sami ta hanya ingantacciya. Adaramomin Abuja suka ce kai akwai kayan aure. To kasuwa da kake Allah ya sa mata albarka. Karatun Qur'ani da kake ta yi Allah ya sa albarka. Allah ya sa adaramomi su koyi da kai suna yin karatun Qur'ani kuma suna sana'a. Kuma Allah ya sa wa sana'a su albarka.
Amin ya Rabb.
Duk shekara yakan kawo mana ziyara, har tarawih, sallar tarawih da muke yakan kawo ziyara. Saboda haka memba ne majalisi a wannan majalisa. Majalisi a wannan majalisa. Kun san limamin na tarawih ba ma limamin dani. To amma shi 313 ba limamin dani ba ne, shi tun da aka asasa majalisar suka asasa shi. Shi yasa duk shekara majalisin ya ce lalle ya samu rana ɗaya ya ba majalisin ya zo ya yi tarawih. To kuma duk shekara yakan zo a buga tare da shi. Kuma mu saurara mu ji dala ta murƙushe tilawar ko tilawar ce ta murƙushe dala, ko kuma suna ta bugawa ne ko ne ya gagara murƙushe ɗaya. Abin da muke so kenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.